Kamar yadda yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mu kammala wannan idda ta watan Ramadana kuma mu kabbara ga Allah subhanahu wa ta'ala duk kabbaran da muke yi akan shiryarmu da yayi, kuma mu gode masa akan wannan ni'ima da ya mana ta wannan ibada. Mun samu wannan wata mai alfarma da goman ƙarshe, dare 10 wanda su ne suka fi kowane dare falala a cikin shekara, kuma muka samu Lailatul Qadri wacce ita ce daren da ta fi wata 1000. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan. Sannan mun yi magana akan muhimmancin tsayawa a aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙasa mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu hali, saboda haka kada a yi kasala, musamman samari da 'yan mata. Dukkanin tsari da aka kawo na samun mutane aiki, a tashi a yi. Allah ya ce mu yi aiki, da shi da manzansa da muminai za su ga aikinmu. Muna alfahari da wannan rana. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta azumi don mu ji tsoronsa. A cikin abin da za mu ji tsoro na Allah shine mun yi wata ɗaya muna barin abubuwa da Allah ya halatta mana na abinci da abin sha da abin sha'awa wanda yake na halal daga safe zuwa faduwar rana. Wannan ya nuna cewa ya kamata mu bar abin da Allah ya haramta mana idan har za mu bar abin da ya halatta mana. Muna gargaɗin mu kada mu koma irin matan da ta yi saƙa tana warwarewa. Mun nemi gafarar Allah, mun yi ayyukan alkhairi. Kada mu ce azumi ya ƙare za mu koma ayyuka marasa kyau, musamman yara matasa. Aikin da ake na alkhairi na ciyarwa da shayarwa da karatun Ƙur'ani da sallah da sada zumunci a ci gaba da yi, a kyautatawa bayan Allah, musamman mahaifa da 'yan uwa ma'abota zumunci. Daga ƙarshe na tuna mana cewa wannan al'umma al'umma ce wacce ta taru da annabawan Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ambaci annabawansa a Qur'ani da yawa. Bayan ya ambace sai ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan ita al'ummar ku al'umma guda ɗaya. Menene ya haɗa mu? Kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bin shari'arsa. Mu tsaya mu tabbata cikin wannan al'umma, mu aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da shi. Mu bar dukkanin abin da yake na jahiliya, girman kai da cewa mutum wata ƙabila ne, ko mutum wata zuriya ce, ko mutum wani launi ne. Dukkanin wannan Allah ya hana, musulunci ya zo ya tafi da shi. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halicce mu gaba ɗaya daga namiji ɗaya da mace, kuma ya sanya mu ƙabilu da jama'a jama'a don saboda mu san juna, wanda ya fi girma a wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah. Dukkanin da'awa ta jahiliya ya kamata a ajiye ta. To babu abin da ya ragu sai addu'o'i da za mu yi. Sannan akwai nasiha wacce ba ta cikin hutuba wacce nake so na yi. A jiya mun samu labari, kamar yadda jama'a suka sani, an samu waƙi'a a jihar Edo inda aka kashe mutane wajen guda 20 da wani abu, dukkaninsu 'yan jihar Kano. Mun yi kira ga hukumomi da lalle a tsaya a biyo mutanen nan haƙƙinsu. Muna ta'aziyya ga waɗannan mutane, Allah ya ji kansu. Amma jiya mun samu labari cewa a cikin wasu unguyoyi akwai matasa da suke shiri bayan sallar Idi su kai hari kan ƙabilu da suke jihar nan waɗanda ba musulmi ba. Muna gargaɗi, muna tunawa cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da zalunci ba. Allah bai yadda a ɗauki laifin wani a ɗorawa wani ba. Saboda haka dukkanin matasan da suke tunanin su je su tashin hankali A wajen al'umma da ba musulmi ba, muna yi musu umarni su daina, kada su yi, kada a ji an yi. Amma muna kira ga hukumomi a bi wa mutanen nan haƙƙinsu. Yawancinsu mutane ne daga Bunkure da Kibiya da Garko. Kuma kowa ya ga irin abin da aka yi na kisan gilla. Kowa ya ga yadda aka ɗebi mutane da ransu aka jefa su a cikin wuta. An ga rashin tausayi, an ga rashin kima ga rayuwar mutumin arewa. Yadda aka yi magana aka ce za a yi bincike, muna fata za a yi bincike, muna fata kuma za mu ga sakamako. Amma muna kira ga al'umma, kada wanda ya ɗauki doka a hannunsa, kuma kada wanda ya je ya zalunci wanda ba shi da laifi. Mutanen da suke Kano waɗanda ba musulmi ba, muna zaune da su lafiya. Ba su taɓa mana addininmu ba, ba su taɓa mana rayuwarmu ba, ba su taɓa mana dukiyarmu ba. Shi kuma musulmi shine kyakkyawan misali na adalci. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, Allah bai hana mu mu kyautata wa waɗanda ba su yaƙe mu a cikin addini ba, ba su kore mu daga gidajenmu ba, kuma ya umarci mu da musu adalci. Saboda haka wannan labari ya zo mun jiya da daddare, kuma ina fata wanda ya ji zai isarwa wanda bai ji ba. Masu unguwanni a sa ido, kada waɗansu samari, kada a bar su su ɗauki wannan mataki, kuma a isar musu da wannan saƙon. Muna addu'a ga Allah, muna tawassuli da ayoyin da muka karanta a raka'ar farko na Suratul Ahzabi. Allah Ubangiji, albarkacin waɗannan ayoyi, dukkanin mutanen da suka kawo Kano farmaki, Allah ka isar mana wa.
Amin. Amin.
Allah ka ajiye mana su kamar yadda ka faɗa ka ce wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ka mayar mana da su, Allah ka sa kada samu wani alkhairi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ranar Ahzabi, ba tare da an zubar da jinin kowa ba, Allah da kansa ya masa yaƙi. Allah kai wa Kano yaƙi. Kada Allah ya nuna mana an zubar da jinin mutanen Kano. Waɗanda suke cikin Kano, waɗanda suke haɗa baki da mutanen waje a tayar da hankalin Kano, Allah ka san su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Ahzabi a Madina, shi ma yana da irin waɗannan mutanen Yahudawan.